Wassalatu wassalam ala ashrafi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi. Bayan haka, bayan Allah, wannan huɗuba tamu tana bayani akan mahimmancin siffatuwa da ɗabi'u da halaye nagari da kuma tasirinsu a kan rayuwar musulmi wajen cin nasararsa a duniyarsa da kuma cin nasararsa a lahirarsa. Allah ta'ala ya ce wa manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, khuzul afwa, ka riƙi yafiya, ka riƙi kau da kai, wa amur bil urf, ka yi umarni da duk wani sanannen abu na gari, wa ard, ka kau da kai, anil jahilina, gabarin jahilai. Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mafi cikar muminai a wajen imani su ne mafi kyawun ɗabi'u da kyawun halaye. Ya ce kuma zaɓaɓɓunku su ne zaɓaɓɓu a wajen matansu. Abu Darda ya rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, babu wani abu da yake da nauyi akan ma'aunin aikin mutum ranar alkiyama kamar ɗabi'unsa masu kyau. Kuma Allah ta'ala yana ƙin mai alfasha fitsararre. ‘Yan uwa, haƙiƙa musulunci ya zo ne ya dasa mu, ya gina mu, ya ɗora mu akan yadda za mu samu duniya mai kyau ko mu samu lahira mai kyau. Duniya mai kyau ba za ta samu ba, lahira mai kyau ba za ta samu ba, sai an kwatanci da ɗabi'u irin na manzon Allah alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, inna ma bu'istu li'utammima makarimal akhlaq. Allah ya aiko ni ne, ya turo ni ne domin in gyara muku, in cika muku, in kammala muku, in daidaita muku halayenku zama masu kyau. Mafi yawan mu muna kuka da junanmu akan yadda muke mu'amala da juna a cikin mu'amalolinmu na yau da gobe, a sana'o'inmu da makarantunmu da ofisoshinmu da wajen zamantakewanmu. Amana ta yi ƙaranci a tsakaninmu, gaskiya ta yi ƙaranci a tsakaninmu, cika alkawari ya yi ƙaranci a tsakaninmu, tausayi da rahama da jin ƙai ya yi sauƙi a tsakaninmu, adalci da girmama juna da mutunta juna da riƙo da gaskiya da ɗabi'u na gari sun yi ƙaranci a tsakaninmu. Mafi yawa za ka ga muna cika masallatai a lokacin hamsin salawat, muna cika masallatai a ranar Juma'a, muna cika masallatai a lokacin sallar Idi, amma kuma ka kalli ɗabi'unmu, ka kalli halayenmu, za ka ga kullum ƙara salancewa suke, kullum ƙara baya suke yi. Wannan ko shi ne yake nuna irin hatsarin da muke fuskanta. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wanda baya girmama na sama da mu, baya tausayin na ƙasa da mu, baya tare da mu. In ka kalli wannan ɗabi'a, girmama na sama, ko don shekarunsa, ko don iliminsa, ko don mulkinsa, ko don ƙwarewarsa, ko don shugabancinsa, ya yi rauni. Haka kuma daga na saman zuwa tausayawa na ƙasa, na ƙasan nan sawa'un mace ne, ko yaro ne, ko talaka ne, ko ma'aikaci ne da ke ƙarƙashinka, za ga shi ma ya yi sassauci, ya yi rauni. Saboda na ƙasa ba sa girmama na sama yadda ya kamata, na sama ba sa tausayawa na ƙasa yadda ya kamata. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wanda baya girmama na sama, baya tausayawa na ƙasa da shi, baya girmama na sama da shi, to baya kan hanyata, ba ma tare da shi. An kawo ƙarar wata mata wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa wannan mata tana wuni azumi, ta kwana tana sallah, amma maƙotanta da abokan hulɗarta da mu'amalarta Suna kuka da ita akan ba ta da kirki. Sai Annabi ya ce ‘yan wuta ce kawai. Komai azumin nan nata da take wuni take yi, komai sallan nan da take kwana take yi, amma ta je ofis ba ta cika alkawari, ba ta da amana, ba ta da gaskiya, ba ta da tausayi, ba ta da rahama, ba ta da adalci. Annabi ya ce kawai wuta za a yi da ita. Allah ba zai kalli yawan sallar da ta kwana tana yi ba, ba zai kalli yawan azumin da ta wuni tana yi ba, a zai haɗa da kallon irin mu'amala da take yi da mutane. Saboda wannan mu'amala tamu tana da tasiri wajen makomanmu a duniya da irin shaidar da za mu samu da kuma zuwan mu lahira da irin makomar da za mu samu. Saboda kowa ya yi ƙoƙari ya gyara ɗabi'unsa, ya gyara halayensa, ya gyara mu'amalarsa ta zamantakewa tsakaninsa da waɗannan ɓangarori guda huɗu da za mu lissafa. Na farko, ka yi ƙoƙarin inganta mu'amalarka da tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala da ya halicce ka. Allah ya gaya maka dalilin zuwanka duniya, kuma ya gaya maka dalilin da za ka fita. Kowa yana da rana biyu, rana biyun nan ba ka da tasiri a kansu, ba ka da iko a kansu, ba a ma nemi shawararka ba, ba a nemi amincewarka ba, ba a nemi yardarka ba ranar da za ka shigo. To haka ranar da za ka fita ba za a gaya ma ba. Za ka iya fita a kowane lokaci, a kowane yanayi kake, komai kuɗinka, komai mulkinka, komai karatunka, komai faɗarka aji, kowane matsayi ka kai ranar da Allah ya kira ka akan komai kake sai ka ajiye ka tafi gurinsa. Saboda ranar shigowarka ba a gaya maka ba, ranar fitarka ma ba za a gaya maka ba, amma za a yi maka hisabi tun daga ranar shigowarka zuwa ranar fitarka. Kuma wata rahama ta Allah ba zai fara maka hisabi ba har sai lokacin da ka balaga kai hankali. Ba zai kama ka da abubuwan da kai kana yaro ba, sai ce rufi alƙalamu an thalasin, an ɗauke alƙalami daga mutum uku, ba a rubuta musu lada, ba a rubuta musu alhaki. An thalathin, anil majanun hatta ya fiƙa, an ɗauke alƙalami daga mahaukaci har sai ranar da ya samu sauƙi. Da haka in ka ga mahaukaci ka tsaya, to kai ne mahaukacin, saboda me? An ɗauke masa alƙalami. Wa anil sabi hatta yahtalim, an ɗauke alƙalami akan ƙaramin yaro har sai lokacin da ya balaga. Da haka duk abin da kuna koya ma yara, su koyi karatun Ƙur'ani, su koyi sallah, su koyi ladabi, su koyi ɗabi'o'i masu kyau, su koyi tausayi, duk muna yi ne saboda su girma da wannan halin. Amma ba a lokacin dan ya zama wajibi wanda za a kama su da laifi in ba su yi ba. Shi sa wata mata ta zo aikin haji da ɗanta a goye, sai ta ɗaga yaron ta nuna wa manzon Allah alaihi salatu wassalam, ta ce ya Rasulallah, alihaza Hajj, alihaza Hajj, wannan ɗan nawa da na goyo shi na zo na yi aikin haji da shi, tare muka yi ɗawafi, muka yi sa'ayi, muka yi komai, yana da lada ko ya sauke wato hajjinsa na farilla? Sai annabi ya ce na'am walaki ajar, babu haji a kansa, amma ke za ki samu ladan ɗawainiyar da kika yi da shi. Amma shi in ya girma ya balaga ya hankali, sai ya zo ya yi haji ta farilla. Wannan hajjin da aka yi da shi yana yaro, an yi da shi ne don ya koya, ya ga tasirin musulunci da ƙarfinsa, amma bai sauke farilla ba. Wa anin na'im hatta yastaiqiz, haka Allah ya ɗauke alƙalamin rubutu a lokacin da mutum yake bacci har sai ya farka. Shi yasa duk abin da ka gani a mafarki kana yi mai kyau ko mummuna, ba za a rubuta maka ladan abin da kai a mafarki ba, ba za a rubuta maka alhakin abin da kai a mafarki ba. In kanka a mafarki kana aikata sabo, ko ka ganka a mafarki kana kisan kai, to ba za a rubuta maka kisan kan da kai a mafarki ko saban da kai a mafarki ba. Hakan ka shiga mafarki ka kama sallah, ka ganka kana sallah a mafarki, ba za a rubuta maka ladan wannan abin da kai a cikin mafarki ba, ba za kuma a rubuta maka alhaki ba har sai lokacin da ka farka. Shi yasa da salloli za su wuce maka kana bacci, a zahar te baka farka ba, la'asar te baka farka ba, magariba te baka farka ba, isha te baka farka ba, sai can goman dare tun 8 ɗin safe kake bacci baka farka ba, ba wanda ya farkar da kai har zuwa wannan lokaci, to ba za a kama ka da laifin sallolin nan da lokacin sa ya wuce ba, da ka tashi kawai sai ka yi su. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam Da ya magana akan wannan, ya ce mai bacci idan ya farka to ya rama sallolin da ya fa innahu lawaqatuha fala kafaratahu illa zalik. In ya tashi ya sallolin nan, amma ba za a rubuta masa alhakin wannan salloli da suka wuce ba, saboda sun same shi yana cikin halin bacci. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man nasiya salata aw nama anha falyusalliha idza zakaraha fa innahu lawaqatuha fala kafarata lahu illa zalik. Wanda ya manta, wato bai yi sallah ba, ko bacci ya ɗauke shi bai yi sallah ba, bai farka ba sai bayan lokacinta, ya ce to kawai da ya tuna ko ya farka ya yi ta, ba shi da wata kafara ko sauƙi sai ya yi wannan sallah ɗin. Amma ba za a kama shi da laifin wucewar lokacin ba, saɓanin a ce lafiyar salau yana farke yana cikin hayyacinsa da hankalinsa ya ƙi yin sallah, to sai an kama shi da laifi. Saboda me? Ko ba ka da lafiya akwai salatul maridi, in kana tafiya akwai salatul musafir, in ana yaƙi akwai salatul khawfi. So ba ka da uzuri dan ba ka da lafiya, sai ka yi sallah ko ba ka da lafiya, amma yadda ta samu. In ba za ta yi a tsaye ba a zauna, in ba za ta yi a zaune ba a kwanta. In ana yaƙi sai an yi sallah gwargwadon yadda ta samu, in ana halin tafiya sai an yi sallah gwargwadon yadda ta samu. Amma da zarar ka fita daga hayyacinka, ka fita daga hankalinka, to wannan nauyin ya sauka a kanka. So da haka abin da ya kamata matakin farko ga musulmi ya yi iyayensa ya ga ya sauke haƙƙin Allah a kansa na farilla da kuma ƙoƙarin kusanci ga Allah da aikata ayyuka na mustahabbat. Ka fidda zakka idan Allah ya maka arzikin fidda zakka, ka yi ƙoƙari ka fidda zakka haƙƙin Allah, sannan ka biyar da wannan da yawan sadakoki. Idan Allah ta'ala hore maka ka je ka yi aikin hajji, ka yi umara sau ɗaya, in kana da sha'awar komawa ka yi ta komawa don neman lada. Amma Allah hajji ɗaya ya ɗora maka da umara ɗaya. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. In kai hajji ɗaya kai umara ɗaya ka sauke farilla. Daga nan sai kai ta zuwa a matsayin nafila in kana sha'awar zuwa. In kai sallolinka na farilla guda biyar ka sauke abin da Allah ya wajabta maka. Amma in kai shafi'i da wutiri, kai raka'atul fajri, kai rawatib, kai sallolin nafilfil, sallar duha, duk wannan a matsayin nafila ne da Allah zai ƙara maka lada, amma ba zai kama ka da alhaki dan baka yi su ba. Amma biyar ɗin can sai ka yi su. Idan ka riga ka yi azumin watan Ramadana guda 30 ko 29, ka sauke nauyi. Allah ba zai ƙara kama ka da laifin azumi ba, sai dai ka yi azumin Litinin da Alhamis, ko ka yi azumin Arfa da Ashura, ko ka yi azumin Annabi Dawud ka yau ka sha gobe. Duk wannan kana yi ne dan Allah ya ƙara maka lada, amma in baka yi ba zai kama ka da alhaki ba. Idan ka riga wato ka fidda zakka, to ka riga ka sauke nauyi. So ɗaya ɗin nan a shekara ka fidda 1 bisa 40 na dukiyarka ka bayar, to ka sauke farilla. Daga nan kuma sai ka ga dama ka dinga sadaka, kana kyauta don ka samu ladan kusanci ga Allah. Amma in ka ƙi, ba wanda ba Allah ba zai kama ka da laifin ƙin yin sadaka ba, amma zai kama ka da ƙin yin zakka. Haka nan in kai kalmar shahada a matsayin musulunci, to ka zama musulmi, kalmar shahada ka tana nan, amma za ka yi ta azkar da addu'o'i da tasbihi da tahmidi da takabiri da hailala domin ka ƙara wa kanka imani, ka ƙara wa kanka nutsuwa da kusanci da Allah. Wanda haka haƙƙin farko da zai nuna halinka mai kyau ne shine ka sauke farilla. Duk kirkinka idan alaƙarka da Allah ba ta da kyau, wannan abin ba za ka ga ba shi da wani amfani. Sannan na biyu, alaƙarka da mutane. Mutanen nan da kake da alaƙa da su hawa-hawa ne. Akwai iyayenka da suka haife ka, akwai matanka da ka auro, 'ya'yan gidan wani ka kawo gidanka, akwai 'ya'yanka da ka haifa, akwai maƙotanka, akwai 'yan uwanka shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai, akwai dangin babanka da dangin babarka. Duka waɗannan suna da haƙƙi a kanka. Akwai maƙota, akwai dukkan musulmi in ka gan shi ko ina a duniya yana da haƙƙi a kanka guda biyar ko shida. Sannan kana da haƙƙi wanda ba musulmi ba, bai shigo musulunci ba, bai yi kalmar shahada ba, in kuka haɗu da shi a matsayinka na musulmi, akwai haƙƙin da yake da shi a kanka, shine ka tallata masa musulunci da kyawawan halinka. In za ka yi mu'amala da shi, ka yi masa gaskiya, ka riƙe masa amana, ka cika masa alƙawari, ka yi masa kyakkyawan mu'amala, domin in ya koma gefe a za a zagi musulunci zai ce a'a, ni na yi mu'amala da musulmi mai gaskiya, Mai amana, mai tausayi, mai rahama, wanda ya san abin da yake yi. Sai ka tallata musulunci da kyawawan halayenka da kyawawan ɗabi'unka. Sannan akwai mu'amalarka da kanka, kai a karan kanka, kai kanka. Musulunci ya ce ka kula da haƙƙin kanka. Bai yadda ka yanwatar da kanka ba alhalin kana buƙatar cin abinci, ba azumi kake ba. Bai yadda ka matsu kana jin bawali, ko ka matsu kana jin turoso, ko ka matsu kana jin bacci, ko kana jin yunwa, ko ƙishirwa, ko amai, ko haraswa, ko hamma, ko wani abu da yake damunka, ka ce ka baka da lafiya ka ƙi zuwa asibiti. Duk wannan bai daka cutar da kanka ba. Kai caye ma in kana cikin rana, sai rana ta raba ka, rabinka a inuwa, rabinka a rana, to ka shiga inuwar gaba ɗaya ko ka shiga ranar gaba ɗaya, amma kaka zama rabi da rabi. In kana tafiya takalmin ka ya tsinke, to kaka tafi da ƙafa ɗaya da takalmi, ɗaya ba takalmi, domin a lokacin baka yi wa ɗaya ƙafa ka adalci ba. To haka ya rarraba maka, kai ma kakka cuci kanka, kakka kashe kanka, kakka zalunci kanka. In Allah ya maka arziki, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka ɗaura mai kyau, ka kuma gyara halayenka zama masu kyau da ɗabi'unka, yadda ba za a zarge ka ko a zage ka ko a maka ƙage ko ka ɓata kanka suna ba. Sannan akwai mu'amalarka da ma waɗanda suke ba ma masu rai ba, ko kuma ba mutane ba, kamar dabbobi. Mutum yana kiwo, dole ya kula da abin da yake kiwatawa, ko da awaki ne da tumaki. In akwai mage a gidanka, ka kula da haƙƙin magen nan. Dabba ma tana da haƙƙi a kanka. Rashin tausayi da wata ta nuna ma mage ya sa ta shiga wuta. Haka tausayi da wata ta nuna wa kare, ta shiga aljanna. Ta ma kare da mage za su zama dalilin shigan mutum aljanna ko dalilin shigan mutum wuta? Amma Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana wata mata ta shiga wuta saboda kare, wata mata ta shiga a wuta saboda mage, wata mata kuma ta shiga aljanna saboda kare. To ya aka yi haka? Kare ya zama dalilin shigan wata aljanna, kuma mage ta zama dalilin shiga wata wuta. Ita wannan matar tausayi ne ba ta da shi. Da ta ga mage, sai ta kama ta, ta sa igiya ta ɗaure mata ƙafa kankan, ta tafi ta batta. Wannan mage ta iyayinta ta tsinke wannan igiya, ta kasa tsinkewa. Tana jin yunwa, bata bata abinci ba. Tana jin kishirwa, bata bata ruwa ba, ko bata kwance ta ta tafi ta je ta nema ba. Ta zira mata ido, magen nan ta yi ta birgima a ɗaure, ba abinci ba abin sha, ga zafin ɗauri, har ta mutu a haka. Tana kallo tana dariya, tana kallo tana jin daɗi, mage tana cikin azaba har ta kashe ta. Kamar ka sa abu a keji, ka sa tsuntsu a keji, ka tafi ka bar shi ba abinci, da yunwa da wahala ta kashe shi. Wannan rashin tausayi ya sa Allah ya sa ta auta. Ita kuma waccan macen yawon duniya take yi, a wata ruwaya ma an ce karuwanci take. Ta tafi yawon karuwancinta, ba fa wa'azi za ta ko masallaci ko makaranta ko a'a, iskanci za ta. Amma tana tafiya sai kishirwa ya dame ta, sai ta nemi ruwa ta rasa, sai ta hango rijiya, rijiyar nan babu guga, sai ta zo ta yi shawara ko ta shiga cikin rijiyar ne. Ta shiga cikin rijiyar, ta cire takalminta sau ciki, ta ci koshi da ruwa, ta kama da bakinta ta riƙe, ta kama bakin rijiyar nan ta fito. Ta tsuguna ta sha, ta shanye ruwan, za ta tafi, sai ga kare ya zo bakin rijiyar yana leƙawa yana haushi. Shi bai da halin da zai iya shiga ya shawo ruwa ya fito. Sai matan nan ta ce, kai, irin ƙishirwar da ta takura ni ta sa na shiga rijiya na ɗebo ruwa na sha, shi ma karen nan yana buƙatar wanda zai masa wannan tausayin. Sai ta sake komawa rijiya a karo na biyu. A karo na biyu nan ba dan kanta ba, ba dan buƙatar ta ba, sai dan tausayin karen nan. Ta shiga rijiya a karo na biyu, ta je ta sake ciko takalminta da ruwa, ta zo ta zuba ma karen nan ya sha. Da ya gama sha sai juya ya tafi. Sai Allah ya ce, na yafe miki duk laifin da kika yi min, duk laifin da kika yi min na yafe miki, kuma na gode miki. Saboda mai tausayi ne a zuciyarta, duk da wancan mummunan halin da take da shi, amma kuma a zuciyarta akwai tausayi. Sai ta fara nuna tausayin a kan kare. To don Allah ka gaya min wanda ya tausaya wa mutum da wanda ya azabtar da mutum, yaya makomarsu za ta kasance? In waccan za ta ɗaura mage ta yi mata azaba ya zama dalilin shigar ta wuta, waccan za ta shayar da kare ta tausaya masa ya zama dalilin shigar ta aljanna.
Ina ga wanda ya nuna halinsa mai kyau da ɗabi'unsa mai kyau ga 'yan uwansa musulmi da ma waɗanda yake tare da su ba musulmi ba. Saboda haka waɗannan hadisai da muka karanta da waɗannan ayoyi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karantar da mu waɗannan halaye. Kowa sai ya je ya duba ofishinsa, ya duba gonarsa, ya duba kiwonsa, ya duba inda yake sana'a da irin sana'a kashin jama'a suna yaba maka, suna yaba maka akan yadda kake mu'amala da su, ko ana kallon ka a matsayin macuci, azzalimi, mara alkawari, mara gaskiya, mara amana, mara tausayi, mara adalci. Matarka haka take kallon ka, ƴaƴanka ya suke kallon ka, maƙotanka ya suke kallon ka, iyayenka ya suke kallon ka, al'ummar da kake rayuwa a cikin su ya suke kallon ka, wanda suke mu'amala kai ta da gobe suke faɗa a kanka. In ma baka ji, to ka sa wani ya dinga jiyo maka me ake cewa a kanka. An gamsu da yadda kake ko ba a gamsu da yadda kake ba. Wannan yana da tasiri akan makomarka a duniya da makomarka a lahira. Allah ya kyautata halayenmu, ya kyautata ɗabi'unmu, ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah muna roƙonsa rahamarsa da afuwarsa da gafararsa da jin kansa da yake rabawa. Allah ya sa da rabonmu a ciki. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah muna roƙonsa da rahamarsa da jin kansa da alkhairinsa. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ya sa mana albarka a kan kanmu da matanmu da 'ya'yanmu da gidajenmu da sana'o'inmu da zamantakewanmu. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله.